Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Anya Ubana Ne, mallakar Zulfa'u Sa'id Ibrahim tare da Sa'adatu Binta Abdullahi. Bayan shekara ɗaya abubuwa da dama sun faru, daga ciki kuwa har da soyayya da shaƙuwa mai ƙarfi tsakanin Abdulahad da Binafa. Kullum tana makale da waya suna shan soyayya. Yau ma tana kwance ita kaɗai a falo, kasancewa ita bata bi mama Suhailat ba, ta ce ita a gidan Hajiya Sauda za ta zauna. Waya take yi da Abdulahad ɗinta. Ashraf ne ya dawo daga asibiti, sallama yayi sai ta ɗago ta masa kallon off and down, sannan ta amsa. Ba ƙaramin haushi ya ji ba, ƙarasawa yayi wajen ta ya ɗauki throw pillow ya maka mata a kai tare da faɗin, "Ke dan ubanki ni kike ma irin wannan kallon? Sa'an ki ne ni?" Hannu ta ɗora a bakinta ta ce, "Baka ga ina waya bane zaka zo ka dame ni da hayaniya?" Ashraf saboda tsananin ɓacin rai bai san sanda ya fuske wayar a hannunta ya buga ta da ƙasa ba. Tarwatsewa wayar ta yi akan tiles. Binafa ta miƙe ta ce, "Kai kai kai, to wallahi sai ka biya ni waya na tunda ba kai ka siya min ba. Mugu kawai, azzalimi ne yake cewa mugu." Eh, na ce din mai kan kwakwa kawai. Hannu ya daka zai falla mata mari, ta yi sauri wajen riƙe hannun ta ce, "Wallahi kada ka kuskura ka taɓa fuskata, idan ba haka ba wallahi ka sha mamaki." Ashraf ya ce, "Ramawa zaki? Idan ka gada ne kawai zaka san me zan yi." Hannun shi ya fuske ya gabza mata mari sai da ta yi taga-taga za ta tafi, ta yi saurin sai ta kanta. Hannunta ya saka ya zaunar da ita da ƙarfi, ya ɗaga ƙafa ya ɗaura akan kujera ya ce, "To mara kunya, ba marin ki ba, na mare ki, yi abin da kika ce zaki, ki ga abin da zan yi miki yanzu." Shiru ta tana hawaye, ita kaɗai ta san abin da take kitsawa a zuciyarta. "Ƙaryar rashin kunya kike yi." Yana faɗin haka in ya shige ɗakin shi. Murmushi ta sake tare da faɗin, "Ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi." Washe gari ya kama ranar Asabar, kuma ranar ne ɗaurin auren abokin shi wanda suka yi karatu tun daga secondary har kammala digiri ɗinsu a London. Sauri yake yi domin sai kiran shi ake yi a waya. Ankon fararen kaya dukkansu suka yi. Fito da farar shadda shi yayi daga cikin wardrobe, da shaddar da ɗinkin abin da ya kashe ya kai 75K. Wayar shi ta yi ƙara, yayi saurin ɗauka tare da faɗin, "Dan Allah Abbas, ka saurara min, yanzu zan shiga wanka, gani nan zuwa." Yana faɗin haka ya kashe wayar ya faɗa bayi. Minti 15 ya fito, kan madubi ya nufa ya shafa mai tare da bin kowane saƙo da lungu na jikin shi ya feshi turare. Kum ya ɗauka ya taje gashin kanshi ya kwanta sosai ya yi luf-luf. Wandon ya ɗauko ya fara sakawa, sannan ya ɗauko riga. Yana ɗauko rigar ya ga ko ina yanka ne na wulaƙanci da reza, to ta ko ina sai da aka keta shi. Da sauri ya kalli wandon jikin shi, shi ma duk an keta shi ta gaba da ta baya. Idanuwan shi suka yi jawur saboda tsabar ɓacin rai, kuma ya san babu wacce za ta masa wannan abu sai Binafa. Zama yayi a bakin gadon, zuciyar shi na ta farfasa. Wayar shi ta soma ringing, amma ko kallon wayar bai yi ba sai da aka masa kira 30 ba tare da ya ɗauka ba. Daga ƙarshe ma kashewar yayi gaba ɗaya ya jefar a kan gado. Kwantawa yayi yana kallon silin tare da tunanin irin azabar da zai ma Binafa yau a gidan nan. Sai ya ga ƙarshen rashin kunyar ta yau. Bai fito daga ɗakin nan ba sai ƙarfe 2, domin a ɗaki yayi sallar azahar. Tana zaune a falo tana kallon fim ɗin Indiya a tashar Bollywood mai suna Biba. Tana kallon shi ta gefen ido sai da ya zo tsakiyar falon ta ce, "Yayi Ashraf, ashe baka tafi ɗaurin auren ba?" Juyowa ya kalle ta, kwashewa ta da dariya har tana riƙe ciki. A fusace yayo kanta, ai bata san sanda ta wuntsila ta yi sama da gudu har tana zamewa. Shi ko kwafa ya fice daga gidan yana ayyana irin abin da zai mata cikin ransa. Abdulahad ne ya kira ta a waya zai zo. Tashi ta yi ta shiga ciki ta haɗa masa abinci mai daɗi, sannan ta shiga toilet ta yi wanka. Wata riga da siket na atamfa ta saka kalar ja da ratsin lemon green. Ɗinkin ya amshi jikinta, ta yi kyau sosai. Farin gyale ta yafa, sannan ta saka flat shoe shi ma fari. Juyawa ta yi ta kalli Mahbub ta ce, "My son, how do I look?" Haka ya mata da hannu, ita kuma kashe masa ido ta. Wayar ta ne yayi ƙara, tana kallon screen ɗin wayar ta ga Heaven Sent. Ɗaukar wayar ta yi ta ce, "Hello my blood, har ka iso?" Ya ce, "My queen, ina so ki sauri domin na ƙosa na ga kyakkyawar fuskar ki tare da wannan murmushin naki mai sanya ni shiga wani duniyar masoya." Murmushi ta yi tare da yin fari da ido kamar yana ganin ta, ta ce, "To ga nan zuwa." Kashe wayar ta yi ta soma saukowa, hannunta riƙe da na Mahabub. "Mommy, uncle ne ya zo." Mahabub ne ya tambaye ta, ta ce, "Eh, shine ya zo." Janye hannun shi yayi ya ce, "To ki je ke kaɗai, ni zan kalli cartoon." Amsawa ta yi da, "To muje na kunna maka." Sallama Ta yi a bakin ƙofar tare da faɗin, "An bani izini in shigo." Tasowa ya ƙaraso inda take, ya ɗaga labulen ya ce, "Kada ki sa sojojin da ke miki gadi a cikin zuciyata su ɗauki mummunan mataki a kaina har sai an baki izinin shigowa wajen mijinki." Murmushi ta sakar masa sai da kumatunta suka loɓa. Ɗan yatsan shi ya kai daidai saitin ramin ya saka hannu a ciki. Daidai nan Ashraf ya iso wajen. Haka kawai ya ji gaban shi ya buga da ƙarfi, ya ji wani abu ya zo ya tokare masa wuyansa. Wucewa ya fu kamar iska, fuskan shi ɗaure ta su kuwa ba su ma kula da shi ba. Hannunta ya jawo ya zaunar da ita, sannan shi ma ya zauna yana fuskantar ta ya ce, "Binafa, ki taya ni farin ciki, abba na ya dawo kuma gobe za su zo su ba da sadaki sannan su tsayar da bikina da ke." Hannu ta saka ta rufe fuskarta. Janye hannunta yayi ya ce, "Na ƙosa wannan ranar ta zo in ganki ki kasance a matsayin matata. Ranar ba zan yi bacci ba saboda murna." A hankali ta ce, "Allah ya nuna mana, muna nan nan da sati 2 za mu tafi Sudan wajen dangin mahaifiyata, shine baki faɗa min ba?" "Ni ma jiya Abba yake faɗa min." Abdul Ahad ya ce, "To Allah ya kai mu." Ta ce, "Amin. Yau ban gama Habub ba." Binafa ta ce, "Yana ɗaki yana kallon cartoons." Abdul Ahad ya ce, "Yaron nan yana son ki sosai." Ta ce, "Ni ma ina son shi." Tunda Alhaji Sambo ya dawo dajin da ya ɓoye Binafa ya ga abin da ya faru, hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba. Hauka ya kusan yi lokacin da ya duba kuɗin shi sama ko ƙasa ya ga babu ko ƙwandala. Zufa babu ta inda ba ya karyo masa ba. Babu abin da ya tsira da shi sai mota. A guje ya bi dajin don a tunanin shi yanzu zai soma jin jiniyar 'yan sanda. Gudu yake sosai, cikin zuciyar shi kuwa cewa yake, shi kenan dubuna ya cika, asirina ya tonu. Zama bai gan shi ba a garin Kaduna, dole ya tattara ya bar garin don ya san neman shi da ake a matsayin wanted. Binafa na shiga ɗaki ta ji saukar mari a fuskarta. Kafin ta dawo nutsuwarta ta ƙara jin saukar wani marin, sai da ta faɗi ƙasa. Shaƙe ta yayi ya haɗa ta da bango, idanun shi ya furfuto. Magana yake yi muryar shi na fita bibbiyu. Ita kanta ba ƙaramin tsorata ta yi da yanayinsa ba. "Wato ke yar iska ko? Dama ina cike da ke, kin keta min kayana da reza, kin hana ni zuwa ɗaurin auren abokina, yau kuma har cikin gidanmu zaki kawo ƙato yana taɓa jikinki saboda kin saba tun kina gidan tsohon ubanki na ƙarya. To wallahi duk lokacin da na ƙara ganin irin wannan sai na karya ki a gidan nan, kuma shi ma Abdul Ahad ɗin zan masa wonin idan auren ki zai yi ya fito, ba ya zo har gida yana iskanci da ke ba." Binafa bata san lokacin da wasu hawayen baƙin ciki suka zubo mata ba. Wai me Ashraf yake nufi ne? Ba yau ba ne rana ta farko da ya fara jifanta da irin wannan kalaman ba. Me yasa yake zarginta da iskanci? Ita ta san ita ba 'yar iska bace, ta san a da ta kasance 'yar fashi, amma duk da haka babu wani namijin da ya taɓa taɓa jikinta. Idanunta sun furfuto kasancewa har lokacin bai sakar mata wuya ba. Ya Sauda ce ke saukowa daga sama. Bibbi take tsallake step ta ƙara so falon, ta tsinka wa Ashraf wani gigitaccen mari har uku, ta ce, "Sake ta, mara mutunci kawai." Yana sakin Binafa ta soma tari tana kuka. Hajiya Sauda ta ci gaba, "Wallahi akan wannan yarinyar zan matuƙar saba maka. Mai ta tsare maka a nan gidan ne? Ina lura da kai fa tuntuni ka tsangwami yarinyar nan babu gaira babu dalili. To wannan ya zama na ƙarshe, idan ba haka ba zan matuƙar saba maka. Shashasha kawai." Jan hannun Binafa ta yi suka hau sama. Shi kuwa Ashraf ya matsa gashin kansa ya rasa me ke masa daɗi. Me yasa ya kasa kontrolin kansa kawai dan ya ga Abdul Ahad ya taɓa fuskar Binafa? Furzar da iska yayi mai zafi ya wuce ɗakin shi. Iyayen Abdul Ahad sun zo sun ba da sadaki ₦50,000, sannan an saka biki wata 2. Lokacin da aka faɗa wa Ashraf haka kawai ya ji gaban shi ya faɗi. Allah ya sanya alkhairi kawai ya ce ya bar gidan gaba ɗaya. Tun daga wannan lokaci ya daina kwana a gidan ya koma gidan shi, domin haka kawai ya ji gidan yana masa zafi. Da ya shigo sai ya ji ɓacin rai mara misaltuwa. Yau ma suna zaune da Abbas, Ashraf ya saki siririn tsaki. Abbas ya ce, "Lafiya Ashraf?" Ashraf ya ce, "Wallahi haka kawai nake jin duniyar bata min daɗi tun da aka faɗa min yarinyar nan za ta yi aure. Nake jin haka a raina." Wani murmushi Abbas ya saki ya ce, "Ashraf, kana yaudarar kanka ne, amma kana son Binafa." Wani kallon banza Ashraf ya watsa masa ya ce, "Allah ya tsare ni, ni kan mai zan yi da mara kunyar yarinyar nan? Ni na fi ƙarfinta, sai dai irin su Abdul Ahad ɗin." Abbas ya ce, "To idan ba haka ba meye naka na damuwa dan za ta yi aure?" Ashraf ya ce, "Kawai ina ga saboda Mahbub ne, ka san tana son yaron, idan kuma ta yi aure rigimarsa zai dawo." Abbas ya ce, "To sai ka bar mata ɗan dan ɗan na san dai Abdul Ahad ba zai ki ba." "Allah ya kiyaye, wallahi ba zan ba da ɗana ba, kamar ban ga example akan Zahida ba, tsohuwar matata." Abbas ya ce, "Amma dai ka san Binafa ba za ta taɓa yin makamancin abin da Zahida ta yi ba." Ashraf ya ce, "Amma shi mijin fa kana da tabbacin zai riƙe shi kamar ɗan shi?" Abbas ya ce, "To ga shawara." "Ina jin ka," Abbas ya faɗa. "Me zai hana kai ka aure ta?" Wani dogon tsaki Ashraf ya ja ya juya masa baya. Kofi ta gani akan dining da zoɓo rabi a ciki mai sanyi, ba tare da tunanin komai ba ta kafa kai ta shanye. Wani tsawa ta ji daga bayanta.
Ke kika aje da kika ɗauka? Ƙoƙarin amai ta somayi, da gudu ta ɗauko brush daga ɗakinta sabida ya gani falo ta dawo, ta wuce ta gaban shi ta shiga toilet ta yi brush sau uku ta fito. Watsa masa harara ta yi ta ce, aini da na san kai ka saka baki a kwaf ɗin nan babu abin da zai kai na bakin akai. Zaro idanu yayi ya ce, ke me kike nufi? Bakina na wari? Cewa ta yi eh. Ta ruga da gudu ɗakin ta har da saka ki. Girgiza kai yayi tare da ƙudurta wani abu a ran shi. Da daddare ita kaɗai a kicin tana haɗa Lipton, sai ƙamshi yake. Juyowar da za ta yi ta gan shi a bakin ƙofa ya harɗe hannu yana kallon ta. Tawowa yake, ita ma tana matsawa har ta haɗu da jikin bango. Hannun shi ya ɗaga ya dafa bangonta kasancewar a tsakiyarsa. Ya ce, waye bakin shi ke wari? Kuka ta soma yi tana girgiza kanta. Bakin shi ya kai daidai saitin nata ya haɗa ya soma tsotsan lips ɗinta na ƙasa. Dukkan su wani baƙon yanayi ne ya shige su. Shi kuwa Ashraf kafafuwan shi ne ya ji sun gagara ɗaukar shi. Ya kusan minti 5 sannan ya sake ta. Harara ya watsa mata ya ce, dama abin da kike so kenan. Juyawa yayi ya fita da ƙarfi ta ce, Allah ya isa. Dawowa ya ce, me kika ce? Toshe baki ta yi ta girgiza kai. Kwafa yayi ya wuce. Binafa ta shafa kan lips ɗinta ta ce, azzalimi kawai, yana ce min yar iska, ashe shine ɗan iska. Juya Lipton ɗin ta yi a cikin kof ta fito daga kicin ɗin. Zaune yake akan kujera yana kallon CCN. Ke zo nan. Yi ta yi kamar bata ji abin da ya ce ba, ta ci gaba da tafiya. Juyowa ya kalle ta ya ce, ke Binafa, ba da ke nake ba? Ita ma juyowa ta yi ta watsa masa harara ta ce, ashe ka san sunana kake ce min ke? Miƙewa yayi zai taho wajenta. Sakin kofin da ke hannunta ta yi ta shige ɗaki da gudu. Kwafa yayi ya ce, mara kunya kawai, sai shegen tsoro amma ga ɗan banzan rashin kunya. Ɗaki ya shige ya watsa ruwa sannan ya yi shafa'i da wuturi ya kwanta, amma san bacci ya ki zuwa masa. Hoton lokacin da yake sumbatar soft lip ɗin Binafa yake masa yawo a ƙwaƙwalwarsa. Shi kansa bai san lokacin da ya saki murmushi ba. Juya yayi ya rungumo filo, a haka bacci ɓarawo ya sace shi. Da hanzari take saka masa safa a ƙafa ta ce, Mahabub, yau mun makara, 7:45 fa yanzu. To momi, ai ke ce baki tashe ni da wuri ba. Jakar shi ta ɗauko tare da key akan kujera ta ce, mu je Mahabub na sauke ka. Banki ɗin magana Ashraf ta ji daga bayanta. Harara ta watsa masa sannan ta mai da kallonta zuwa ga Mahabub. A hankalinta ta ce, ka gaishe da dadinka. Duk da a hankali ta yi maganar amma sai da Ashraf ya ji abin da ta ce kuma ya ji daɗi. Mahabub fuska a ɗaure ya ce, morning daddy. Shafa kan shi yayi ya ce, morning, how are you? Fine, ya ce a taƙaice. Mai da kallon shi yayi wajen Binafa ya ce, ke kin raina ni ko? Ba na ce ki bani key ɗin ba? To akan me zan baka key? Motar ka ce? Akan na isa ne shi yasa na ce ki bani key, ni zan kai shi, kuma ki je Mama Suhailat na kiran ki. Harara ta kuma watsa masa sannan ta jefa masa key ɗin za ta wuce. Hannunta ya riƙo ya murɗa da ƙarfi ta ce, wash, sake min hannu, ba zan saki ba sai na ga ƙarshen rashin kunyar ki yau. Mahabub ne ya bata rai sosai ya ce, daddy please. Sakin hannun nata yayi ya ce, kada ki fasa, ni ma kuma ba zan fasa ba, mara kunyar banza. Muguɗa masa baki ta yi ta arce da gudu sama. Hannun Mahabub ya ja suka wuce. Da gudu ta faɗa ɗakin Hajiya Saudat. Hajiya Saudat da ke zaune a bakin gado tana ninke kaya ta ɗago da sauri ta ce, lafiya Binafa, waye biyo ki? Binafa ta ce, babu kowa. Hajiya Saudat ta ce, har kin dawo daga kai Mahabub makarantar? Binafa ta ce, a'a, yaya Ashraf ya tafi kai shi, ya ce in je Ummi na kira na. Hajiya Saudat ta ce, to ko shine ya biyo ki? Girgiza kai Binafa ta yi. Hajiya Saudat ta ce, to maza ki je ki ce ina gaida ta. Kin san tafiyar ku Sudan jibi ne, gashi ki kai mata wannan, ce na ce za mu yi waya zan mata bayani. Karɓar saƙon ta yi ta ce, sai na dawo. Da yake gidan babu nisa, da ka fito gidan na kallon na Honorable Shitu, kuma komai iri ɗaya ne a gidan, fenti ne ya bambanta. Na gidan Honorable Shitu kalar lemon green ne, na Alhaji Mahabub kuma white. Kwankwasa ƙofar ta yi daga ciki Mama Suhailat ta ce ta shigo. Tana turo ƙofar ta ji wani ƙamshi ya daki hancinta, ko ina tsaf. Ummi, ina kwana? Ummi ta ce, lafiya lau, ya kika baro su Anti Saudat ɗin? Binafa ta amsa da lafiyar su kalau, sun ce a gaida ki, ga sako mata ce in baki, wai za ku yi waya. Karɓa ta yi ta ce, to ki zauna mana, sai ka ce wacce ake kora. Zama ta yi akan kujera. Mahaifinta ne ya sauko daga sama a sanye da doguwar jallabiya kalar brown, ya ƙara haske, ya yi ƙiba har ƙasa. Ta sauko ta durƙusa ta ce, Abba, ina kwana? Da murmushi a fuskar shi ya ce, lafiya ƙalau Fatima, ya su Saudat ɗin? Ta amsa da suna nan lafiya ƙalau. Zama yayi akan kujera ya ce, kina sane da jibi za mu tafi ko? To, ta amsa da eh. Abba ya ce, to Allah ya kai mu. Ta ce, amin, ni zan tafi gida. Tun yanzu sai ka ce ana korarki, Abba ya faɗa. Murmushi Binafa ta yi domin har yanzu kunyar mahaifinta take ji. Ta ce, zan je na haɗa kayana ne da na Mahabub. Abba ya ce, to ai shi kenan, ki gaida Saudat ɗin. Za ta je. Binafa ta faɗa tare da miƙewa. Na tafi Ummi. To sai an jima, ki ce mata na gode, sai na kira ta. Binafa ta ce to, domin ita ta ga ummin nata ta canja gaba ɗaya, ta ƙara haske, ta yi ƙiba. Yaya Abdul, dan Allah yaushe zaka kai mu gidan Anti Binafa? Na daɗe ban ganta ba, Asiya ta faɗa. Kallanta yayi yana gyara takalmin kafar shi ya ce, ba ku san gidanta ba ne? Ko dole sai na kai ku? Ba kun iya mota ba, ku je. Dama gobe za ta tafi wajen dangin mahaifiyarta a Sudan. La yaya Abdul, ashe mamarta yar Sudan ce, shi yasa take da kyau sosai. Ni dai kun ga tafiya ta wajen aiki, kuma idan kun je saura ku cika ta da surutu, gwara ma Aisha ma ita ba ta da wannan surutun tsiya irin ta ke da Nabila. Yaya, to baka ba mu kuɗin mai ba. 20K ya mika mata ya wuce. A can garin Sudan kuwa Binafa bata taɓa tunanin haka take da dangi ba, duk inda ta shiga ana son ta, sai larabci ake mata, amma Allah ya taimake ta ko da take wajen babanta na ƙarya ta shiga Islamiyya, sai da ta yi sauka kuma ta iya larabci. Akwai wata yarinya yar Ummi mai suna Suhaima, kamannin su ɗaya da Binafa, idan ka gansu zaka rantse yan biyu ne, tare suke yawo, ita take kai wurare da yawa wajen danginta. Mahabub ma yana nan makale da su. Bangaren mama Suhailat kuma kuka ne ya dawo mata sabo saboda ta ga iyayenta, gafararsu take ta nema domin ta faɗa musu duk abin da ya same ta, amma bata faɗa musu Binafa ta yi fashi ba. Ummi gani take yi kamar rashin biyayyar da bata yi wa mahaifanta bane Allah ya jarabce ta. Daga Ummi har Binafa sun sha gyara irin na mutanen Sudan, ba kamar Binafa amarya, domin ita kanta sha'awar kanta take yi, jikinta ya ƙara kyau, ya yi haske, ya kuma yi laushi. Magungunan mata kuwa ta sha iri iri iri, har da na tsuguno da na wanda za ta shiga ciki, duk inda ta bi sai tashin kamshi take. Satin su biyu suka juyo Najeriya, har da Suhaima, yarinyar yar mama Suhailat ce wacce suke matuƙar kama da Binafa. Bikin Binafa sai daɗa kusantowa yake, yayin da Ashraf sai daɗa shiga tashin hankali yake. Abbas kuwa tun da ya kyalla ido ya ga Suhaima ya faɗa soyayyar, a hankali ya soma nuna mata buƙatar shi, har yana kuma lallaɓar ta har ta amsa masa. Binafa ce sanye da wando jeans da kaɗan ya wuce gwiwarta, sai riga polo kalar pink ba ɗan kwali a kanta. Ta yi fakin ɗin gashin kanta a tsakiyar kai, jelar ya zubo a bayanta. Haka Olamide shaku-shaku take ji na rawar Suhaima na mata bidiyo. Tunda Ashraf ya fito daga ɗakin shi yake jin waƙa na tashi a babban falo. Hanyar falon yayi, yana shiga ya ga Binafa sai tiƙar rawa take har da shoki. Shi ba rawar ya tsaya kallo ba, ƙirar jikinta yake ƙarewa kallo. Suhaima na ganin shi ta yi saurin ajiye wayar tana zara idanu. Ita kuwa Binafa sai cewa ta yi, me haka kuma? Suhaima kasa magana ta yi, sai kallon Ashraf take yi da ke tsaye yana ƙarewa Binafa kallo. Juyawa Binafa ta yi domin ta ga mai Suhaima ke kallo haka. Haɗa idanu suka yi da Ashraf, juyawa ta yi da sauri za ta gudu, ya yi saurin riƙo hannunta. Ita kuwa Suhaima na ganin haka ta zinduma da gudu. Rike hannun Binafa da yayi ne ya ji wani laushi, bai san sanda ya riƙo waist ɗinta ba, yana kallon cikin idonta. Jikinsu kuma yana haɗuwa da na juna. Jikinta ne ya fara rawa, ta ce, ya Ashraf, menene haka? Bata gama rufe baki ba ya haɗe bakin shi da nata yana tsotsa kamar zai cinye. Binafa kuwa duk da ta ruɗe, ƙafafuwanta suna neman kasa ɗaukar ta. Shi kuwa Ashraf hankalin shi ya soma barin jikin shi, sai ƙara matse ta yake yi, ya riƙo wuyanta da hannun shi kuma ya kama waist ɗinta. Tattara duk wani sauran ƙarfinta ta yi ta hankaɗa shi gefe ta zura da gudu. Da gudu ta faɗa ɗakin su ta danno ƙofar. Suhaima da ta ganta da gudu, dama cike take da tsoro, sai ta koma can ƙarshen ɗakin ta takure waje ɗaya tana karanto sunayen Allah. Binafa da ta juyo ta kalle ta sai ta fashe da dariya ta ce, ashe duk tsoro na kin fi ni tsoro. Da larabci ta mata maganar. Suhaima ta ce, wallahi Binafa tsoron yayan nan naki nake ji, ya cika fushi, matar shi ta shiga uku, ba uku kaɗai ba tara. Binafa ta ce. Ƙwanƙwasa ƙofar suka ji ana yi, ai dukkansu sai suka haɗe waje ɗaya suka rungume juna. Hajiya Sauda ta ji shiru shiru ba a buɗe mata ba, sai ta buɗe murya ta ce, wai ba kwa ciki ne? Kuna ji ina ta faman bugun ƙofa. Da sauri Binafa ta duro daga kan gadon ta buɗe ƙofar ta ce, ummi na shaya Ashraf ne. Hajiya Sauda ta ce, ai sai ki amayar tun da yanzu kin gani ce. So kai Binafa ta yi ta ce, ummi me za a yi? Hajiya Sauda ta ce, girki za ku ɗaura, mu dai farar shinkafa za ki mana ni da babanku. Ashraf ya ce ku yi masa doya da miyar kwai, ku kuma sai ku zaɓi abin da kuke so ku yi, kuma kaɗan kaɗan za ku yi don kada ku yi da yawa a rasa mai ci. To ta amsa da shi. Hajiya Saudat kuma ta wuce. Suhaima ta sauko daga kan gadon suka fito gaba ɗayansu suka yi kicin. Farar shinkafa suka yi, sannan suka yi doya da miyar kwai, carrot juice suka haɗa da cucumber juice suka jera a dining. Wanka dukansu suka yi. Binafa Swiss lace kalar purple da kwalliyar orange a jiki ta saka. Suhaima ma Swiss lace ɗin ta saka kalar ja da kwalliyar lemon green a jiki. Dukkaninsu sun yi matuƙar kyau, idan ka gansu zaka rantse da Allah yan biyu ne. Dirin jikinsu da hasken fatarsu duk.
Duk iri ɗaya ne, sai dai Binafa ta ɗan ɗara Suhaima tsayi da kaɗan. Zaune suke a falo, Binafa na waya da Abdul Ahad yana shaida mata gashi nan a cikin gidan. Kicin ta nufa ta haɗa masa abinci akan tire. Fitowa ta yi da turan a hannunta ta ce, "Suhaima, gashi ki kai ɗakin baƙi. Abdul Ahad na can, ki je ki kai masa, gani nan zuwa." An san tiren ta yi daga hannunta ta ce, "Za a je a sake goge-goge da shafe-shafe kenan." Fari ta mata da ido ta ce, "Ya san ranki." Murmushi Suhaima ta yi tare da girgiza kai ta hanyar fita daga falon. Ita ma Binafa ta wuce sama. Sallama Suhaima ta yi ta shiga da murmushi a fuskarta. Abdulahad ya ce, "Sarauniya ta, wannan irin kyau haka kamar yau ne rana." Dariya Suhaima ta yi sai da haƙoranta suka bayyana ta ce, "Anya zan yarda da wannan soyayyar kuwa da kake wa 'yar uwata, tunda har yanzu baka iya bambance mini da ita?" Waro idanu ya ce, "Wai kina nufin ba Binafa bance, Suhaima ce?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, yanzu Binafan za ta shigo." Ashraf ne ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa ƙofa. Tun kamun ya yi fakin ya hangi motar Abdulahad, wani matsanancin ɓacin rai ne ya diran masa. Doguwar tsaki ya ja, fakin ya yi ya jinginar da kanshi da seat ɗin motar tare da lumshe sexy eyes ɗinsa. Tambayoyi ya soma yi ma kanshi. "Abdulkarim, me ke damun ka ne akan wannan yarinya? Me yasa kake jin ɓacin rai saboda idan kaga Abdulahad a gidan nan? To kome dai maganar Abbas gaskiya ne, ina son yarinyar nan." Zuciyarsa ce ta yi saurin ƙaryata shi, san ba haka ba ne. Fitowa yayi daga cikin motar ya nufo cikin gida. Daidai nan Binafa ta fito za ta shiga ɗakin baƙi wajen Abdulahad. Gaban shi ne ya buga da ƙarfi, wani irin kyau ya ga ta masa. Take ya ji wani abu ya ziyarci zuciyar shi wanda ya kasa fassara ko menene wannan abin. Yana kallon ta har ta shige cikin ɗakin. Doguwar ajiyar zuciya ya saki, sannan ya shige cikin gida jiki a sanyaye. Suhaima ta ce, "Yauwa sista, gwara da kika zo, don sai drama muke yi ni da wannan angon naki, baya bambance mu." Binafa ta ce, "To ai mu ɗin ne kamar wasu 'yan biyu." Abdulahad ya ce, "Yauwa Kirimi, faɗa mata." Riƙe baki Suhaima ta yi ta ce, "Da ni ma bani da masoyin da sai na sha kuka yau. Bari na tashi na je mu yi waya mu sha soyayyen mu kafin ku gama." Abdulahad ya ce, "Oho dai, nan da sati 2 ita mallaki na ne." Suhaima ta ce, "Ni ma dai insha Allah nan kusa ne." Dukkan su suka ce, "To Allah ya amince." Tun saura sati ɗaya biki mutanen Sudan suka ƙaraso, pad guda aka ware musu a gidan Honorable Shitu. Binafa kuwa ta ga wani abu wai shi gyaran jiki. Masu karatu, ba zan iya fasalta muku yadda Binafa ta haɗu ba. Ashraf kuwa kullum sai ya yi kuka a ɗaki. Sai yanzu ya fahimci lallai san Binafa yake yi, gashi lokaci ya riga ya ƙure masa. Duk ya rame, magana ma ya daina yi, kullum yana cikin ɗaki ya rufe kanshi, asibiti ma ya daina zuwa. Sai da Abbas ya kai ƙaran shi wajen Honorable Shitu ya masa kaca-kaca sannan ya fara fita. Kasancewar shi Abbas yayi yayi da shi ya faɗa masa damuwarsa yaƙi. Idan kuma ya ce masa ko dai saboda Binafa ne, sai ya nuna masa san baya santa, ba dai ya jin daɗi ne kawai. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Anya Ubana Ne.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.